ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين, وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba kowace rana ta Laraba dare na Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba bayan shuɗewar wata mai albarka, wata na Ramadan, gashi kuma za a ci gaba kamar yadda aka saba. Wanda yau mun yini 22 ga wannan wata mai albarka, wata na 10 na musulunci. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 1 ga wata na 5 miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Tafsirinmu na ƙarshe a cikin wata na Ramadan mun tsaya ƙarshen Suratu Hudu. Yanzu nan za mu tashi maƙwabciyarta Suratu Yusuf. Suratu Yusuf sura ce makiya wadda tana da ayoyi 111, kuma za mu ga duka lokaci guda ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da su ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, kamar yadda bayani ya gabata cikin Suratu Hudu. Wanda lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su ga Annabi, lokaci ne wanda cikin rayuwar Annabi, lokaci ne wanda Annabi ya haɗu da jarabobi daban-daban. Lokaci ne wanda hatta sahabba Annabi suna cikin halin ƙaƙani ke yi, saboda Allah ya karɓi rayuwar mata Annabi da kuma Abu Talib. Suna daga cikin wanda su ne mayya-mayya masu kama Annabi ɗoki da agishi a cikin wannan rayuwar da yake karantar da al'umma. An maluman suke kira wannan shekara Amul Huzni, ma'ana shekarar baƙin ciki. Annabi ya haɗu da jarabobi daban-daban.
To sai Allah ya saukar da wannan sura gare shi domin a rarrashi zuciyarsa, a karantar da shi isoshin ‘yan uwansa manzanni, iri yadda sun haɗu da damuwa da baƙin ciki da abubuwa daban-daban, amma da sun kai hankuri, ƙarshen al'amari ya kasance cin nasara gare su. To sai Allah ya saukar da bayan suratu Hud wannan sura. Maluma sun ce ka ce ita wannan sura Allah na karantar da annabi cewa har yau ka ƙara dibi zuwa ga ɗan uwanka Annabi Yusuf alaihi salam, iri yanda ya haɗu da baƙin ciki da damuwa ta yanda an ka raba shi da iyayensa, an ka raba shi da ma'aifinsa, an ka raba shi da ma'aifiyarsa, kuma an ka jefa shi cikin rijiya, ya yi zaman da ya cikin rijiya, kuma an ka kai shi gidan shugaban Misira, ya haɗu da jarabawa yadda suke son abin nan su kiraye shi zuwa ga alfasha, duka Allah ya kare shi. To duka ƙarshen al'amarin har ya zamna gidan kwaso, duka Allah na ta karantar da annabi da ya hankuri, ƙarshen ta ga yadda Allah ya kasance. Annabi Yusuf ya kasance cikin ƙasar Misira, shine shugaba mai faɗa a shi. Duka kaga abin nan hankuri ya haifar da wannan. To shi yasa sai Allah saukar da wannan surori ga annabi domin an rashi zuciyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan sura tana daga cikin surorin da, kamar yadda Ata bin Yasari ya ce, ita wannan sura idan ka karanta ta, duk damuwar da kake tattare da ita, bakin cikin da yake tattare da kai, har idan ka karanta wannan sura Allah zai kuraye maka shi. Duk damuwar da kake ciki da bakin ciki, idan ka karanta wannan sura Allah yana kuraye maka wannan. Sura ce wadda za ta karantar da mu darussa daban-daban masu yawa. Wasa ana sanya wa ɗan uba, a ce ai ɗan uba kar ka ba shi amana, ɗan uba ai ba zumu ba ne, wannan duka sharrin shaiɗan ne, wannan karantarwar shaiɗan ne. Wannan ita sura, wannan abu da ya faru da Annabi Yusuf cikin gidansu, ba wai yana nuna duka haka ne ɗan uba yake ba, ba shi ba ne. Allah ya ƙaddara wannan domin ya kasance izina ga al'umma, domin ya kasance wa'azi ga al'umma, na su san da duk wanda Allah ya niyya ya ɗaukaka shi, ba wanda ya durƙushe shi, na su san da kuma ba wanda ya iya gina mutum in ban da Allah, na su san da kuma duk yadda kake ƙetar wani, in Allah ya ce sai shi, babu yadda ka iya, dole sai shi. Kuma naka san da cewa duk yadda kake, ba mamaki wanda kake rayuwa da su, wanda ka hiso su, za a samu Allah ya jarabe ka tare da su. Amma ba wai dan a karantar da mu cewa ɗan uba ba su mu ba ne, ta yadda har ma ake habaici ana cewa ɗan uba sai reza. Wannan gaskiya wannan bai dace ba. Wannan al'ada ce wadda mun tarar da ita, sai a ce ɗan uba sai reza. Dan sarwar yara ba su san abin da ake nuhi ba da haka. Ya ce ɗan uba sai reza, wai irin ɗan aka yi wannan da yake hito mutum dabra ga hannu ko da farce na, ga farce na hannu ko na musamman dai farce na ƙafa, kun san ciwo gare shi. To sai an ka siffanta wai ɗan uba ne, sai ana cewa ɗan uba sai reza. Kaga wannan duk karantarwar shaiɗan ce. Ɗan uba zumu ne, dangin ka ne, usuba ne, dangin ka ne wanda kana gado ne shi na gadon ka, dangin ka ne makusanci. Kar ka ɗauka ga ta habaici ka ce ɗan uba ba zumu ba ne, wannan haramun ne, karantarwar shaiɗan ce. Ɗan uba zumu ne. Allah sa mu gane. To wannan sura ita za ta yi bayanin kanta, irin abubuwan da take karantar da mu na izina. Abinda da yake so gare mu idan mun ka saurara, to wannan abu ya zama wa'azi gare mu, mu ma zan karantarwa gare mu na mu san da cewa rayuwar duniya haka ne ashe take. Amma ƙarshen ta dai cin nasara yana tare da masu hankuri. Na'am, farkon sura Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya buɗe wannan sura da haruffa guda uku, sashe daga cikin huruful hija'iyya, wanda bayanin su ya ta gabata, wanda ake kira huruful muqatta'a, kuramen haruffa, wanda ba wanda san ma'ana hakikanin fassarar su in banda Allah. Amma babban izinin da suke karantar da mu, suna karantar da mu ijazil Qur'an, ma'ana suna karantar da mu wannan alqur'ani gagar koyo ne, magana ce ta Allah wanda ba wanda ya isa ya zo da irinta. Allah ya ce tilka ayat, wancaninka waɗancan da ake karantar da kai, ayatun, ayoyi ne. Allah ya ce alkitabil mubin, na littafi wanda yake mabayyane. Ma'ana ayoyin Qur'ani da ake karantar da mu dare da ini, ko da yaushe ake karantar da mu sahe da yamma. To Allah ya ce wannan ayoyi ne na littafi wanda yake mabayyane. Alqur'ani ba wani littafi wanda kai gare shi bayani mai gamsar da bayu. Shi yasa ake siffanta ayoyinsa cewa bayyanannu ne. Yadda ka san rana ta hito kowa yana ganinta, ga ta nan bayyane. To haka ne hujjoji wanda ke cikin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani. Duk da za a bayyana maka, za ka san lalle wannan magana ce ta Allah, kuma za ka gamsu da abin da ake karantar da kai. Komi dolancinka za ka gano abin da ake karantar da kai. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce lalle mu ne wanda mun ka sabkar da shi qur'anan, abin karatu ne, abin karantawa, arabiyyan. Allah ya ce kuma balarabin littafi, ma'ana da halshe na larabci. Haka Allah ya kaddara alqur'ani ya sabkar da shi da halshe mafi tsada halsa, wanda dukkanin halshe babu halshe mafi fasahar zance kamar halshe na larabci. Larabci, langa ta larabci ita ce langa wadda take da fasahar zance, wanda za ka samu kalma guda sai a fassara ta da ma'anoni daban-daban, wanda kuma kowace ma'ana ta dace. Saɓanin sarwa abin nan yare, sarwar langa, langa ba ta da faɗi, kalma dole a fassara ta da kalma abin nan ma'ana guda ce za a fassara maka ita, in ka gane in baka gane ba. Amma shi larabci sai a fassara ma kalma da ma'anoni daban-daban. A ce ma wannan kalma ana iya kiranta kaza, tana iya ba da ma'ana kaza, tana iya ba da ma'ana kaza. To wannan sai kalmar larabci, sai harshen larabci. Shi yasa Allah ya zabi alqur'ani ya kasance balarabin harshe. Idan kun dibi rahama Allah ga al'umma, mu al'umma Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun ga na farko yanda Allah ya zabi alqur'ani ya kasance a harshe ne na larabci, harshen da babu kamarsa. Kuma sai ya zaɓi wanda za a turowa da wannan saƙo daga cikin mala'iku babu kamarsa, shine shugaban mala'iku. Kuma sai Allah ya ƙaddari a sabkar da shi ga annabi, ga manzon da babu kamar shi, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a cikin dare, ko in ce a cikin wata wanda babu kamarsa, wata na Ramadan. Cikin watan ma a cikin dare wanda babu kamarsa, cikin dararraki, dare na Lailatul Qadari. Kuma a cikin gari wanda babu gari kamar sa, Ummul Qura, garin Makka. To kuma har ƙara da ƙarau akan al'ummar da babu kamar su. Shi yasa ta sanadi alqur'ani sai mun ga mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba al'ummar ta kai gare mu. Annabi ya ce mu ne na ƙarshe, amma mu ne na farkon shiga aljanna. Aga wannan rahama ce ta Allah. To shi ne Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan, lalle mu ne mun saukar da shi qur'anan, abin karantawa, arbiya, ya kasance da harshen larabci. Allah ya ce la'allakum taqilun, domin ku hankaltu abin da ake karantar da ku, domin ku hankalta dangane da abin da ake karantar da ku na dokokin Allah. Na'am.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah ya ce nahanu naqussu alayka, Allah yana magana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce lalle mu ne muke kissantawa gare ka ahsanal qasasi, mafi kyawun kissoshi. Mu ne muke labartawa gare ka mafi kyawun labarai. Ko ka ce muke kissantawa gare ka mafi kyawun kissoshi. Duk wani labari, duk wani tarihi, duk wata kissa wadda a kissanta ma, kissa ta Alqur'ani ita ce ahsan, ita ce mafi kyawun kissoshi, ita ce mafi dacewar kissa, kissa wadda take sanya mutum ya samu izina. Ba irin gatana ba ce wadda a zo a ji ta ɗan lokaci kaɗan kuma shikenan ta huce. Ba irin jarida ba ce a tsaro zance kwana ɗaya biyu shikenan ya huce. Ba irin wasan kwaikwayo ba ce wanda a tsaro lokaci kaɗan shikenan abin daɗin abin ya huce. Shi Alƙur'ani kullum ana karanta shi ne yana ƙara daɗi. Kullum ana karanta shi ne yana ƙara daɗi. Da za ka ta da alaran mai karanta maka suratul Fatiha ka ji daɗi, kuma in wani ya zo ya karanta sai ka ji kamar ma wannan ta yi daɗi. In wani ya toma sai ka ji kamar ma wannan ta yi daɗi. Kaga shi Qur'ani ana sake karanta shi ne yana ƙara sabunta. To wannan Qur'ani kawai a haka. Amma duk daɗin kalma, duk daɗin labari, in ka labarta ma shi yau, gobe an zo an ƙara labarta maka shi, shi sai ka ce kai wani da ya akwai wanda a sake muna. Wannan mun sha shi ne ko ba haka ba? Amma shi Qur'ani kullum karanta shi ake yi kuma kullum yana ƙara daɗi. Kullum sai kamar ya ƙara zama sabo. In ma kai da kake fassara shi, idan ka fassara wata aya ka ƙara komowa akan ta, sai ga zama ka yi fahimta ta mahiya da shi. Kullum fahimta ta ƙaruwa ne, haka su wa sauran suke shi. Yanzu kamar ma yanzu sun gamsuwa, sun yi fahimta ta da da. Kullum suna son su ji. Kaga ka diba suratul Fatiha, adadi so nawa muke karanta cikin sallah, amma kuma ba mu taba kosawa ba. Ba taba kosa ba, ko ba haka? To wannan Qur'ani kenan. To haka kissoshin da a cikin shi, labaran da ke cikin sa, labarai ne, kissoshi ne mafi kyau. To shi Allah ya ce mu ke kissantawa gare ka, mu ne wanda muke kissantawa gare ka mafi kyawun kissoshi. Bima auhayna ilayka, na abin da mun kai wahayin shi zuwa gare ka, hadha alquran, na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qabli, Allah ya ce ka kasance min qabli, tun gabanin ayi wahayi wannan alqur'ani gare ka, tun gabanin ayi wahayin wannan kissoshi nan manzannin da sun ka gabata, tun gabanin ayi wahayin su gare ka. Allah ya ce laminal ghafilin, ka kasance cikin wanda kake kara kana daga rashin sanin su, ba ka san su ba. Ka shagarta daga rashin sanin su, baka sani ba, baka san su ba. Baka san abin da ya faru ba ga Annabi Musa, Annabi Isa, ko ba ga Annabi Yusuf, Annabi Ibrahim, balantana su Annabi Nuhu alaihi salam, balantana su Annabi Hudu, su Annabi Salih. Duk wannan ba dan da mun ka labarta maka wannan ba sani ba. Ka gafala daga sanin su. To gafala ta su gida biyu, akwai gafala ta aibi, akwai gafala kuma da ba ta aibi ba. Akwai gafala ta aibi wadda za mutum dolo ne, wawa, duk abin da ake faɗa mai bai kiyayewa, duk da kwatanta mai bai sani, shi haka an kai shi dolo ne kawai, kaga wannan gafalalle ne. To kuma akwai gafala ta da ba sa abu yanzu an sanar da kai shi, rashin sani ne da kai ba aibi ba ne gare ka. Yanzu da an ka faɗa ma shi ka sani, to kuma ka ƙara samun abin nan daraja. Yalla mun fahimta. Eh, to nan da Allah ya ce wa in kunta min qabli min al-ghafilin, ba ana nuna wacce rabkana ba ta gafalalle, ta gafala wanda irin na dolanci na wawanci. Yalla mun fahimta. To kaga fasarar abin nan kalmomin Alqur'ani dole sai ka san yadda ka fassara su. Ba ka ɗauka yanda fassara take bi aini haka ce haka zaka azata. Akwai inda zaka canza ta ba yanda ta yi, ba yanda an ka san da ita ba. Yalla mun fahimta. Kaga yanzu irin gafala wannan ba za ka ɗauke ta gafalalle irin wanda ake zargi ba. Kama da Allah ya ce wajadaka dalan ne fahada. Ai ainihin dalan wanda bai sani ba ko batacce. To nan da wajen fassara wannan ba za ka fassara annabi da wannan ba. A wajadaka dalan, an Allah ya ce mun tarar da kai dalan da ba ka sani ba. Ka gane? Yalla mun fahimta. Fahada, sai Allah ya shirya da kai akan gashi ka fahimta ka sani. Haka da Allah ya ce wajadaka a'ilan, ainihin a'il shine talaka. Ba za ce annabi an tarar da kai talaka, a an tarar da kai da baka da wadata.
Kaga fa agana sai Allah wadatar da kai. Kuma za mu ga ɗaya annabi Yaqubu da sun ce inna abana lafi dalalin mubin, ba irin wannan bata ba, lafi dalalin mubin wanda Allah yake siffanta kahirai da ita. To duka akwai kalmomin da wajen karanta su sai ka mutu ya sai ya ladabi, sai ya sai ya abin nan hikima domin a gano abin da hakikanin abin ake nihi, ba wai yanda an ka saba fassarawa za ka fassara su ba. Akwai kalmomin da ba haka suke ba. To Allah sa mu gane. To ga yanda kissa take, sai Allah ya ce
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
To ga shi Allah subhanahu wata'ala zai fara kissanta mana wannan kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam tsakaninsa da ‘yan uwansa da kuma abin da ya gudana na rayuwarsa. Shi ne Allah ya ce, "Idh qala Yusufu li abihi, ya manzan tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tunatar da al'ummarka, sa'ilin da Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa ga babansa, Annabi Yusuf yana yaro ƙarami, ɗan shekara 7 ko ƙasa ga haka. Ma'aifin shi yana jawo shi ga jikinsa. To sai wata ran ya kwanta ya yi barci, to cikin barcin da ya yi sai ya mahalki. To mahalkin da ya yi shi ne yanzu ya zaka yana karantar da babansa irin abin da ya gani cikin barcin da ya yi. To shi ne Allah ya ce Annabi Yusuf so abin nan sa'ilin da ya faɗa ga babansa, ya ce ya abati, ya kai baba, inni ra'aytu 11 kawkaban, lalle ni na ga tauraro ɗaya har tauraro 11, wa shamsa wal qamara, da kuma rana da wata, duka ra'aituhum na gan su li gare ni ne sajidin suke sujada, mana na gan suna yin sujada gare ni. Rana da wata da tauraru 11, Allah ya nuna mai su cikin barci, ga su suna yin masu sujada gare shi. Kai, wannan maharki akwai girma gare shi. Tauraru har 11, kuma ga rana ga wata, duk su yi sujada ga Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ya nuna mai wannan cikin barci, sai zo yana karantar da ma'aifinsa. Kun ga wannan kawai zai karantar da mu irin yadda ma'aifin shi yake jawo shi gare sa, irin yadda kuma ake so haka iyaye su riƙa jawo ɗiyansu zuwa gare su, musamman yara ƙanana. Saboda idan yaro yana ƙarami, tun cikin ƙuruciya tai kake iya gane baiwar da Allah ya gare shi. Wani kuma tun cikin ƙuruciya tai kake gano wannan akwai handan matatar da shi, sai an saita shi. Wani tun cikin tashin shi ƙuruciyar shi kake gano wannan yaro akwai ƙarya ta tare da shi, shi ba sai an saita shi a nuna mai haɗarin ƙarya. Wani tun yana ƙarami ake nuna ma akwai wannan yaro sai ya yi ƙeta da gayya, ko ba haka ba? To in ba a jawo su ga jiki, sai ga yaro yau da gobe har abin ya zan jiki gare shi. Amma idan ana jawo shi ga jiki, to in baiwa ce Allah mai, sai a ƙarfafe shi da wannan baiwa. In kuma ya taso ne akan wasu abubuwa wanda ba su dace ba, sai a hane shi. Kakaki ya girma sannan ya manta da wannan ɗabi'o'in. Amma rashin jawo yara ga jiki, wani yaro duk ɗabi'ar da ya tashi da ita ta mugunta, ta lalata, sai ga ta yi ƙarfi, ta kai inda yanzu ko an so a raba shi da ita ba ta rabuwa da shi. Bahaushe ya ce ita tun yana ƙarami yake tankwara shi, da inda ya bushe bai tankwarwa, ko ba ka ba? To kuma tana ake samu yara da yawa Allah ya musu baiwa, ya musu basira, da an haɗa musu abu sun haddace sun kame. To sai ga ai watsi da wannan damar da ni'imar da Allah ya musu, sai ga ai hasara wannan ni'imar da Allah ya musu. Yadda mun fahimta. To kun ga Annabi Yusuf yanda ma'aifi ne ke jawo shi ga jikinsa, kuma har gashi yayi mahalki kuma ya karantar da baba ne. To yanzu inda uban bai jawo shi ga jiki, iya mahalki ma yana faɗa ma uban nasa, uban nasa yana iya sanin yayi mahalki? Bai sani ba. To amma yanzu gashi ai yayi mahalki, to uba ne kuma sai Allah ya nuna mai wannan mahalki akwai abin da Allah yake nufi da shi nan gaba. Shi yasa ma sai ya ce mishi
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Qala, sai annabi Yaqubu alayhi salam ya faɗa ga ɗansa Annabi Yusuf lokacin da ya zaka ya labarta mai mahalkin da ya yi. Ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, aga yaro ne, shekara 7 ko ƙasa ga haka. Ya ce, ya kai ɗana, la taqasus ru'yaka ala ikhwatika. Kar ka yi sake ka issantar da ko ka labartar da wannan mahalkin naka ala ikhwatika akan ‘yan uwanka. Kun ga ru'uya, an ce ru'uya abin nan da yawon mai abin nan mai madda haka alifu alifu madda, kama ana nuhin abin nan abin da ka gani cikin barci shine ru'uya. Amma da an zo da shi da ta'un marbuta, ma'ana ru'uya, ru'uyatu, to abin da gani ne ya kasata. Yalla mun fahimta. Da ya zo da ta'un, to abin da ka gani ne halke, ru'uyatu kenan. Amma yanzu da shi ru'uya haka, to me yake cewa? Ya zama halki, cikin barci ne kaga wannan. To shine ya ce la taqasus ru'yaka, kar ka kissanta, kar ka labarta wannan abin da gani a cikin mahalkin, a cikin kwanan naka. Karka labarta shi ala ikhwatika akan yan uwanka. Har idan kan labarta wannan gare su, fa yakidu laka kaidan, za su kulla kaidi gare ka, abin da aka kaidi, mana za su kulla makirci gare ka. Saboda idan kan labarta musu za su gano da cewa wannan mahalkin nan da gaba kenan akwai sa rai za ka zan shugaba, kenan mu dai mu komo ƙasa gare ka. Yalla mun fahimta. Dama yanda uban shi ya siffanta mai wannan mahalkin kenan. Saboda su wannan tauraron su ne dangin shi, ‘yan uwansa, dama su 11 ne. Saboda za mu ga annabi Yaƙubu alaihi salam ya rayu tare da iyalinsa, yana da mace biyu, mace guda tana da ɗaya 10, kuma duk mazaje ne majiya ƙarfi. Mace guda ɗaya biyu Allah ya bata, to kuma ita ce ƙarama, ita ce wasu Annabi Yusuf alaihi salam. Su waɗancan ma'aifinsu ta rasu, su ne cikin gida don sun abin nan, da yawansu suna da aure, suna da ɗaya, yadda mun fahimta, sun manyanta suna da ɗaya, wannan ko su ko yara ne. To shi ko dama da al'ada haka ne tsari yake, ko da yaushe haka ne tsara al'umma. Idan kana da iyali, kana da ɗaya, ga wanda su samari ne sun girma, ‘yan mata ne wanda sun girma, za ga wanda ka yi shawowa ga jikinka, wanda ka yi tausayawa su ne yara ƙanana, wanda su yanzu na ake tattalan su, ko ba gaba tattalan su ne ake su su girma su zai irin ku. To kan ka girma ka gwabre, har da aure, ke ma kin gwabre, ki aure, shawon mi za ta yi ta shawo ki da jiki. Yanda yaro ya zaka zauna bisa cinan uba, uba na shawo kai ne, kai ma haka za ka to a yi ma. Yanda yaro zai to yana kuka, a bashi yan biyu, a bashi yan biyar, ya sai babbo, kai ma haka za ka yi. Ka yayin ka ko ba haka ba? Duniya wanda ya yayi ne bashi na wani. Ka yayin ka, to sai ka bari shi ma wani shi yayin shi. To wannan ha shine shedan sai ya rinjaye su, sai suna ganin kamar dai su ba a son su, kamar dai Yusuf ne ake so da shi da karinsa. Ma'aifi ya lura da haka, ya lura da cewa wannan yannan nasu ba su son Annabi Yusuf, ba su son yaran nan, ba su tausayawa. Saboda ai idan mayya suna tausaya ma yara ana ganewa, ko da cikin gida ne yanzu kana iya gane ɗiyanka mayya suna tausaya ma ƙannansu, kana ganewa. Haka in mata ne kana iya ganewa matan nan suna tausaya ma yaran nan, su sun ka aihe su ko sun ka aihe su ba dai kana iya ganowa. To shi annabi Yaqubu ya gano lalle akwai rashin tausayawa, akwai kuma alama sun kushe wannan yara, ba su son lamarinsu. To shi yasa sai uban ya yi mai hannu mai sanda, ya ce kar ka suke ka labarta wannan labarin na mahalkinka gare su, saboda za su iya ƙulla maka kaidi. To kuma bayan ya karantar da shi hadar wannan, sai kuma yana so ya karantar da shi cewa wannan sharrin shaitan ne. Yalla ba fahimta. Kenan Ko da abin nan zai shiga saunan ƴan uwansa, sai a karanta da shi sharrin shedan ne, shedan ne ya rinjaye su. Shi yasa ya ce mai inna shaytana lil insani aduwwun mubin, saboda shaytan game da ɗan adam maki ne mai bayyana kiyayya. Kaga har sai yana son ya karantar da shi kar ya riƙe kuma ƴan uwa ne ya ta gaba da su, ya dai kiyaye ya kame bakinsa, saboda suna iya mai kaidi. Sai kuma yana karantar da shi wannan sharrin shaidan ne, saboda shi shaidan game da mutum na adam to maki ne mai bayyana ƙiyayya. Allah ya kare mu. Sai ci gaba ya ce mai
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
To har yau ma'aifin Annabi Yusuf, annabi Yaqubu alayhi salam, ya ci gaba yana ta karantar da ɗansa ta hiyar rayuwa, ya ci gaba yana aza ɗansa akan turba mai kyau. Ya ce, har yau kuma ka sani, wa kazalika haka ne dai, yajtabika rabbuka, Ubangijinka zai zaɓe ka. Mana sai yana karantar da shi wannan zaɓe ne na Ubangiji, wannan wata alama ce ta Ubangijinka zai zaɓe ka. Idan kuma ya zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wil ahadith, zai sanar da kai daga fassarar mahalki. Saboda yanzu gashi abin da za ku fahimta, baban nasa kamar ya ɗan buskuta mai ne, ya ɗan karantar da shi wani sashe daga cikin wanga mahalkin nasa. To yana so kuma ya karantar da shi yadda kaga gashi yana bayyana maka wannan abin da gani cikin barci na mahalki. To haka ne kai ma alama ce ta ubangijin zai zaɓe ka, kuma da ya zaɓe ka zai sanar da kai daga fassarar mahalki, kama ka yi fassarar mahalki. Kuma a bana gaba wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma ya cike ni'imarsa gare ka. Allah ya cika ni'ima, cika ni'ima shine Allah ya baka manzanci. Babu ban ni'ima kamar Allah ya ba mutum, ya ba bawansa manzanci. Allah ya ce mina nan Allahu yashtabi min al mala'ikati rusulan wa minan nas. Kaga zaɓe ne na Allah. To ba darajar ta kai da musulunci, Allah ya mai shika musulmi, kana musulmi, to babbar tsololo a ce kai manzo ne na Allah. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya mai da mutum manzo, kana manzon Allah, annabin Allah, to yayi alkhairi da komai wanda mutane za su tara duniya. To shine yana so ya karantar da shi, bayan ya sanar da kai fassara, ya sanar da kai ilimi na fassarar maliki, to kuma zai cike ni'ima ta gare ka. Wanda wannan kuma ba yanzu ba ne, ba yanzu ba ne horau. Sai ya ce mai kama ko amin wa ala ali Yaquba kai, haka ma da iyali Yaqubu. Su wane iyali Yaqubu? Waɗanga yannansa, iyali ba fahimta. Waɗanga ma masu ƙulla wannan kaidi, waɗanga masu hasadaka ƴan uwan naka, to haka su ma Allah zai cika ni'ima zuwa gare su. Ma'ana ni'imar da Allah ya ma za ta shahe su. Ku fahimci wannan aya, ku fahimci fiqhun abin da fiqhun da a cikin wannan aya. Ashe yanzu cikin gida, idan Allah ya ni'imta ɗaya daga cikin mutanen gidan, a ce ku 50 ne ma ga ma'aifi, ko ku 50 ne, sai Allah ya guda mai ilimi, to wannan ni'ima ta ilimi za ta shahe ku. Dan yana misali da gidan, duk kuna cikin gidan, ko ba haka ba? Da an gane ku sai an ce ai iyalin gidan suwa ne, in ma ba a san ma'aifin da an ce ai yannan suwa ne, yannan wane ne, ko kannan wane ne. Sai ai misali da ilimin nan da Allah baka, kaga ta sanadiyar ka an san su, ko ba haka ba? Kaga wannan ni'imar ta shahe su. To balantana akwai alkhairai da yawa wanda ta sanadiyar wannan za su same shi. To haka Allah ya mutum mawadaci cikin gida, cikin famin ku a ce wane Allah ya yi shi mawadaci, to wannan ni'ima ba ta kaito gare shi ba, duk ta shahe ku. Dan wannan ni'ima ta yi mai yawa a ce ya ni'imce ta shi dai, dole sai ta shahe ku. Yadda mun fahimta. Haka ɓangaren mulki, duk wata ni'ima da Allah ke yi wa mutum, to balantana ni'ima ta manzanci. To.
Ashe wannan da ya ce haka ne Allah zai cike ni'ima ce kuma gare ka, sai ya ce kuma wa ala ali Yaquba, haka ma da iyali Yaqub. Wannan dangin naka duka Allah zai yi ni'ima gare su, saboda wannan ni'imar taka za ta shahe su. Sai Allah ya ce kama atammaha, kaga ashe abin ba harau ba ne, ashe tun da haka ne, kama atammaha, kamar yadda Allah ya cike ita wannan ni'ima ala abawaika akan iyayenka min qabl, tun da. Ba kai ba ne harau, wannan da daddan ni'ima ce Allah ya yi ta ga iyayenka tun da. To suwa ne iyayensa? Sai ce Ibrahima wa Ishaqa. Ku fahimta? Ibrahima wa Ishaqa. To da Ibrahima da Ishaqa cikin su babu ma'aihi Annabi Yusuf alaihi salam. Yana mun fahimta. Daga kakanai na farko sai kakan shi na biyu. Saboda Ishaqa shine kakan shi na farko, dan shi ya aihi babansa. Shi ko Annabi Ibrahim shi ya aihi kakanai, kenan kakan shi ne na biyu. To tana ne malama sun ce ashe kaka wanda ya aihi ma'aifinka, hamma kaka na saman na samansa duka ana kiransu iyaye. Shi yasa idan babu ma'aifin da ya aihe ka, in akwai ma'aifi ne sai ya gade shi, ya zan shine uba. Yana mun fahimta. Ko akwai uban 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 uba, duka dai shi ma uba ne, zai gade ka, saboda kaka uba ne. To shine ya ce kamar yadda ya cike ni'ima tai ga iyayenka tunda, sai ce Ibrahima wa Ishaqa. Inna rabbaka, lai Ubangijinka, alimun masani ne, hakimun kuma gwani ne mai hikima. To wannan ashe aya kuma za ta karantar da mu lalle Annabi Yusuf alaihi salam babba ne dan babba. Shi yasa idan annabi ya tashi mai take sai ya ce Karim Ibnu Karim Ibnu Karim Ibnu Karim Ibnu Khalilur Rahman. Babba dan babba dan babba dan babba dan badaɗayan Allah. Ba wanda ke da Annabi Yusuf alaihi salam nasaba, ba wanda ke da Annabi Yusuf cikon ni'ima ta nasaba. Kadiba shi annabi ne na Allah, manzo ne na Allah. Baban da ya aihe shi manzo ne na Allah. Baban da ya aihe baba ne manzo ne na Allah. Baban da ya aihe baban baban shi manzo ne na Allah. Wa kai gare shi? Karim Ibnu Karim Ibnu Karim Ibnu Khalilur Rahman. Allahu akbar. Kaga wannan rahama ce ta Allah. Na'am, sai ce mi.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
To idan mun ka bibiye wannan sura sai ku gano wannan sura kamar tana karantar da mu fai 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 ne. Mun gane fai fai fai, kamar daga aji na ɗaya, aji na biyu, aji na uku. Ga shi nan. Kuma sai mu ga Annabi Yusuf da ya hita daga wannan tarko sai ya faɗa mu wani, da ya hita daga wannan sai ya faɗa mu wani. Wannan haka ne rayuwar duniya take. Ɗan Adam, Allah ba zai bar shi ba haka na suddan kawai, ya ci gaba da rayuwa. Duk yadda kake Allah ya jarabe ka. Duk yadda kake. Idan kana ɗalibin ilimi, Allah na iya jaraba ka cikin sha'anin karatunka da kake yi, ko ɓangaren abokanan karatu, ko ɓangaren ɗaliban da kake ma karatu. In ma ɗan kasuwa ne kake haka, Allah na iya jaraba ka da abokanan kasuwancinka, ko kuma wanda kake zuwa ka so gare su, kai ko wanda ma za zuwa su sai gare ka. Haka in ma'aikacin gwamnati kake, kai duk yadda kake, sai an jarabe ka, sai an jarabe ka. Kuma idan ka hita daga wannan jarabawa, kana iya faɗa ma wata. In ka hita daga jarabawa ta hanyar karatunka, za ka iya fara mata iyali, za ka iya fara mata abokai, za ka iya fara ga ta nan dai rayuwa. To haka Allah ya tsara rayuwa, amma ga dukkanin musulmi wannan kuma alkhairi na gare shi. Duk yadda mutum zai cin karo da ɗacin rayuwa da jarabobi daban-daban na rayuwa, to alkhairi na gare shi. Inda ya hankuri ya mai da komi ga Allah, alkhairi na gare shi. Idan ya hankuri To zai samu cin nasara. Za mu ga wannan kissa da Allah zai karantar da mu cikin wannan sura. Duka dai ƙarshe sai Allah na karantar da mu dalilin da yasa Annabi Yusuf ya ce wannan duka jarabawa awabi ne. Innahu man yattaqi wa yasbir. A samu jin tsoron Allah, a samu hankuri. Duk wanda ya samu jin tsoron Allah, ya samu hankuri, to duk yadda jarabawa ta yi tsanani, wallahi sai ya samu cin jarabawa. Hankuri da jin tsoron Allah, hankuri da jin tsoron Allah. Duk yadda ka shiga cikin matsi, ka ji tsoron Allah, kar ka faɗa ma haramun. To ƙarshen alamar da za ka samu cin nasara. To yanzu gashi Allah zai karantar da mu wannan aya kamar mabuɗin kissa ne. Abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Shi ne Allah ce da kana fi Yusufa. Tabbas haƙiƙa ya kasance cikin sha'anin Annabi Yusuf, cikin sha'anin rayuwar Annabi Yusuf. Wa ikhwatihi, da ‘yan uwansa, abin da ya faru, abin da ya gudana nan, kai, Allah ya ce ayatun, ayoyi ne. Kaga ba aya ba ma, ayoyi ne. Lissa'ili, da dukkan wanda zai tambaya. Da dukkan wanda zai yi tambaya dangane da abin da Annabi Yusuf ya haɗu da shi. Allah ya ce akwai ayoyi dukkanin mai tambaya. To ya al'amari ya kasance?
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Allah ya ce, idh qalu, sa'ilin da sun ka faɗa su suwa ‘yan uwan Annabi Yusuf, waɗancan wanda suke su ne su 10 ga ma'aifiyarsu, kuma duka mazaizayi ne. To, sun lura da cewa babansu yana ba da kulawa ta musamman da Annabi Yusuf da wannan ƙanansa, kamar yadda za mu gani Bunyamin. Kuma kamar yadda ni muku misali, wannan shine abin da ke gudana dukkanin gidan kowa. Idan kana da ɗaya ga mayya ga yara ƙanana, dole sai ka ba da kulawa ga yara ƙanana, ko ba haka ba? Saboda su masu rauni ne, su ke da buƙatar kulawa, su da ke da buƙatar tallafi, to ku kuma mashiya ƙarhi ne. To wannan sai shi ɗaya nuna musu ma'aifinsu wai ya so waɗancan yara. Da haka tun da haka ne za su ɗauka mataki gare su. Kai, shi ɗan ba rago ba ne. Wallahi, yanzu yaro ƙananka haka ɗauki mataki gare shi? In ba dan karantar shi ɗan ba, in ba dan cin galaba na shi ɗan ba. To shine Allah ya ce, idh qalu, tuna sa'ilin da sun ka faɗa, sun ka ce la Yusuf, kun ga shi Yusuf, wa akhuhu da ɗan uwa ne, shine la Yusuf, kun ga da Yusuf, wa akhuhu da ɗan uwa ne, ƙane ne Bunyamin kenan. Ahabbu ila abina minna, sun yi soyuwa ga babanmu he da mu, ma'ana kenan babanmu ya yi son su he da mu. Wa nahnu usba, kuma mu ne majiya ƙarhi, mu ne ke hidima, mu ke kawo a ci, mu ke ɗawainiya, mu ne masu ƙarfi. Sun ce kai, inna abana lafi dalalin mubin. Kai, lalle ma'aifinmu yana cikin rashin sani bayyane. Yana nan bata da suke ni ban misali ne muku, kar ku ce yana cikin bata mabayyaniya, irin batar da Allah yake siffanta kahirai da ita. In haka ne za su siffanta babansu, sun zan kahirai. Yalla mun fahimta. To ba irin wannan bata suke nihi ba, a'a, kamar dai suna ganin babansu bai fahimci duniya ba, bai fahimci rayuwa ba. Ya shiga wanda yake shi ne ke amfanar da gida, shi ne mai ƙarfi, shi ke amfanar da al'umma, kuma a ce a haikakata ga wani, suna ga kamar babansu bai gane mana. To tun da ko haka ne ya kamata a yi, sai sun ka ce,
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To kamar mu kalle su, ga sunan su yi mitin, ko da dare, ko da sahe, ko da rana, oho, ga sunan dai su yi mitin. Mitin kin ba wanda ya sani, sun ɓoye daga su sai su.
Amma Allah da yake shine ya alamu sirra wa akhfa, sai gashi Allah na labarta mu duniya abin da ya faru. Shi yasa duk abin da kake yi in na alkhairi na, kar ka damu sai an sani. Wallahi Allah shi ke bayyanawa, ko kana raye ko bayan ka mutu. To haka sharri, sharrin da kake yi ka ɓoye, ka ta ƙudumniya, kana aikata ƙulle-ƙulle, Allah sai Allah ya bayyana. Sai in ka tuba, in Allah ga dama to hama asiri. To shine yanzu wannan tattaunawa da suke yi, suna son su ɗauki mataki ne na Bahaushe a yadda mangwaro dai a huta da ƙuda. Saboda Yusuf kin ga dai kullum yana bakanta musu rai. Kullum idan sun shigo gida sun ga iri yadda uban yake jawo shi ga jiki, abin na bakanta musu rai. Bari su kashe shi dai su huta. Bari su ɗauki mataki a kansa su je huta. Shi yasa suke tattaunawa, ga su tattauna son aka a ra'ayin kowa kake a zartar da hukunci. To sai aka mika mikro da na farko. To kai wani ka fara magana, ya kamata a yi. Ya ce ko abin da ga abu guda na za mu mu huta kawai, uqtulu Yusuf, ku kashe Yusuf kawai. Ko san dama ana meeting, wani kakin mikro ya kai gari daman macana shi kawai ya shiga ma kun dai bata, kun ma bata lokaci har sai ana cewa kaza kaza, ai kaza kawai a huta a huta wurin. To shi kaga kawai ra'ayi ne, ya ce uqtulu Yusuf, kawai ku kashe Yusuf, ni abin da gani kawai kenan. In kun kasa kuna ganin kan ba za ku kashe shi ba, to a witrahuhu ardan, to ko ku jefar da shi ardan, nan da sun ce ardan ma'ana ƙasa mafi nisa, ƙasa mai nisa, ba ku ba shi ɗoriyarsa, tunda ya tafi tan dai shi kenan tan shi ƙarasa. To kun ga yanzu in kun kai ɗaya daga cikin biyu, ko ku kashe shin ga, ko kuma ku jefar da shi, ma'ana ku tayar da shi can ƙasa mafi nisa, yanzu ya khalu lakum wajhu abikum, fuskar babanku sai ta keɓanta da gare ku, ku na ɗaya shi ke gani, dole dai ya ƙaurace ku. Kaga fuskar babanku ta keɓanta gare ku kawai, bai ganin Yusuf balle shi shawo shi da shiki, balle har rayuwar ku ta ɓaci, shi kenan kun huta. To sai sun ce to aiko waga shawara an diba, to lahin in mun kashe su lahiwa zunubi, ai kashe rai akwai matsala, ai ɗaya annabawa ne sun sani, ɗayan annabi ne sun san haɗarin kashe rai, ko ba haka ba? Sashi daga cikin sun ce to waga shawara kai da ka ba su ne, to in mun kashe shawa lahin da lahi auren Allah mu yi kisan kai hawa, ko kuma mun salwata rayuwa ta. Sun ce a wata kudu min ba'dihi qauman salihin, ko ƙofa tuba ai tana buɗe, sai ku kasance bayan haka ku zo mutanen kirki, ku tuba ga Allah, shikenan a wace wurin. Kayan shi shari'an da ke da je shi ga nuna ma ga yanda za ka yi kuma ga mahita da, amma kuma mahita da makarya ce, son da ya shi yanzu ka abka ma ɓannatan, yanzu shi na nuna maka ai in kai kaza za ka tuba. To yanzu da ka aikata ɓargaza sai ya mantar da kai, ya shigartar da kai daga tuba, mai ma son ka tuba, ko ka tuna da tuba ya ce kai ɗan ƙara ƙara kaza, in ka ƙara shi kenan. Ko mazaje ka sa aikin da suke yi, idan ka ga mutane suna ka sa abin da suke yi. Kake a jima mutum abin nan kala yana ɗan tsoro, yana bai ɗan iya ba, yana ɗan yi cikin shakku, cikin tsoro, har ya kai inda yanzu shi da kai ne ya zan shedan, in bai yi ba bai jin daɗi. Ai duk abin da kuke gani, duk ɓanna da kuke gani, wallahi ita ɓanna wuya ba a fara ta ba, da an fara ta to barin ta akwai wuya. Ku auna dukkanin zunubi, dukkanin aikin zunubi, wuya ba ka fara shi ba. Shi yasa tun gabanin ka fara ka ji tsoron Allah ka bari, amma da ka fara da ka ɗanɗana to da wuya ka bari, da wuya mutum ya bari. In ma zina ce, in ma sata ce, in ma kisan kai ne, in ma shan giya ne, in ma shan taba ne, in shan ƙwaya ne, kai ko shiga mina a sunan, ko shiga cikin abin nan ne, cikin TikTok da sauransu. In ma cikin TikTok akwai abubuwan da ka shiga daman da ka kai kan kasan dai ɓannata.
Da ka shiga da jawo maka ga abubuwa ɓanna ga ta nan daban-daban, to wani ɗan lokacin imani ɗan hallaro zai ce ka ce kai. To ba maki wani ɗan lokaci sai zuciya ta hamci. Ka ce ga ɗan leƙa, ɗan leƙa ba mai ganin ka goga. To wajen leƙa kuma haito haita yauya. To haka ne duk laihi yake, in ka mutum bai kala bai iya ba har to shedan ne sai ya taushe mutum ƙofar tuba. Farko yana nuna ma aka tuba, amma da ƙarshe kuma tuba a daura. To kaga sai yanzu ya karantar da su wai idan sun ka aikata wannan daga ba za su koma mutanen kirki. To kun san tunda mitin ne ake yi, ra'ayinka ba shi a ra'ayi wani ba, za a samu kuma wasu ra'ayinsu ya zo daidai, za a samu kuma ra'ayi ya bambanta. To daga cikinsu akwai wanda shi bai yarda da wannan ra'ayi ba, shi yasa ma sai ya ce.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Allah ce ƙala ƙa'ilun minhum, sai mai faɗa ya faɗa daga cikinsu, an miƙar da mai kuro da wani kuma daga cikinsu yanzu. Ya ce, to, ni ra'ayina ba irin na wani ba ne, shawara ta ba irin ta wani ba ce, zanta a ce a kashe Yusuf, ya ce, a'a, la taqtulu Yusuf, kar ku kashe Yusuf. Abin da ya kamata dai, wanda ni ga yahi, wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Har dai ba a mutu ba an galbace. Wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Yace ku jefa shi kawai dai abin da gani fi ghayabatil jubbi. Ya ce ghayaba rijiya mai zurhi mai nisa, kuma aljubbi mai tsananin duhu. Shi yasa sun ce an kire ta ghayaba saboda ghabata an ayunin nazirina. Duk wani wanda zai ganin ta ta sha makance bai ganin ta. Kama akwai irin rijiyoyin da ba duk mutum ya san da su ba, sai wanda daman shi ya san akwai rijiyar tun fil azal. Amma inda kai ka biyo na ka wuce ba ka gane ta, kuma za ka same ta nesa take da mutane. Shi yasa an kire ta wannan gayaba, ta sha makance daga idanun masu gani, ba su ganin ta. To ya ce wai shi abin da yake gani kar a kashe shi, amma dai a jefa cikin rijiyar nan. Yace kun ga idan aka jefa shi ba mamaki yalta qito ba'du sayyara, sashen matahiya, domin an ce as-sayyara kamar al-musafirina. Daga nan an samu sayyara saboda wancan lokaci babu mota ko? Daga tahiya ne an ka suna ma mota mota, an suna mata sayyara. To ya ce abin da ke gani in an ka jefa shi yalta qito ba'du sayyara, sashen matafiya sai su tsince shi. Shi ma cikin shakka ne, ba mamaki ne, ya ce ba mamaki su tsince shi, saboda ba rijiya bace wadda ake zawwa ana ɗiba ruwa a kanta. Sai can ba a rasa ba wanda sun san da ita haka, su zaka su ɗibi ruwa. To ya ce ba mamaki sashen matafiya, shi yasa ga ya ce sashen matafiya sai su tsince shi. Yace in kuntum fa'ili, in kun kasance za ku aikata aika aika ga Yusuf, to wannan shi nake gani ya dacewa aikata. Lala kaga dai ko shi dai shawara ta yawa shawara ce. A shehu mutum rijiya malam, kuma rijiya mai zurhi, kuma mai duhu, kaga shubbi ha, saboda duhin. Kai. To yanzu wannan shawarar ta kuma sun ga a to kai shawarar wanda ta yi. Mu yanzu dai jama'a ku saurara, kowa shi ya hankuri da shawarar shi. Shawarar daidai wane ya kawo gaskiya ta yi. Ko sa abin da sa sun ɗauki wannan shawara, saboda wancan lokaci har idan ka tsinci mutum, to ya zan bawanka. Yana mun fahimta. Kenan duk wanda ya zaci tsinta tai, to shi kenan ya zan bawansu. Ba ku gani ne, can su ta yi yadda za su yi da shi dai, su yi da shi. Yanzu dai kaga kun huta da shi. Ba a kashe shi ba dai kuma ba a raya shi ba. Ba a kashe shi ba a bar shi raye ba. Kuma ko ba haka ba. Saboda in sun bar shi tare da su, kaga dai sun raya, sun bar shi akan aminci. To yanzu kaga ko da dai yana can raye dai, to rayuwar da wace iri ta dai ba a sani. To yanzu ga su yi kai ɗai akan wannan shawara. Yanzu Mi ya rage? Dole a tai a tunkari uba, dan sun san yanzu kuma nan ne wani aiki na bishi. Ba wai yanzu a yi shawarar cewa ga yadda za a yi mai ba, to yanzu baban ya miƙa shi a tai da shi, to kuma nan na shi aiki yake. Dan a raba Yusuf da ma'aifinsa akwai aiki. Iri yadda ko da yaushe uba yana jawo shi ga jiki, yanzu kuma a ce a raba shi da shi tsawon ini ɗaya, kai abu ne mai wuya. Amma za su gwada, su tai su rarrashi uba, su zo mai da salallani daban-daban dai, har dai su samu a ba su Yusuf dai da shi. Shi yasa ma Allah ya ce,
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Kamar za mu kalle su, ga su sun zo su tawaga su, su 10, za a zo a rarrashi uban. Dama sai an shirya abin za a faɗi gare shi. To yanzu ya kamata a yi, wa in aka zuwa zai magana? A'a, in mun ga so kowane shi magana, in mun kai magana wani kowane shi dan jeho baki ne, shi nun shi ga lalle alama dai da gaske ne muke yi, muna son dan mu, muna son ɗanan mu, muna son ɗanan mu. Saboda an kamar mutum da magana ai kuma sai ya nuna su wani kenan ba su so ne ko? Amma kowane ya sa baki ne, kowane ya sa baki ne cikin wannan matsala, domin a samu a ciwo kan uba. Kamar za mu kalle su, su zo wajen babansu, su rarrashe shi, ya ba su Yusuf a tai da shi, kuma sai lokaci ya yi. Insha Allah wani sati sai mu tashi nan, mu ga za su rarrashe shi, me zai faruwa, zai yarda ya ba su shi ko kuma kaka. Insha Allah wani sati sai mu tashi akan wannan da abin da kuma zai faru gaba. Za mu ga Annabi Yusuf iri yadda ya shiga abubuwa bin nan na rayuwa, da ya fita daga wannan mataki kuma ya faɗa mu wannan mataki. Har ƙarshen dai lamari Allah ya wanke Annabi Yusuf, ya ba shi matsayi mai girma a cikin ƙasa, kuma al'umma sun ka umfanu da shi. Wanda haka wannan shine ake so ga dukkanin musulmi, ya zan mai hankuri cikin tahiyar rayuwa. Jarabobi rayuwa akwai jarabobi cikinta, zama da mutane akwai jarabawa. To duk wanda Allah haɗa ka rayuwa da su akwai jarabawa. To idan ka yi hankuri ka sai jin tsoron Allah, to Allah zai kawo maka mafita inda baka sani ba. Allah ka ba mu jin tsoron ka kuma ka ba mu hankuri. Allah ka ba mu hankuri mu iya jure ma dukkanin wasu abubuwa na jarabawa har mu samu cin jarabawa. Allah ka ba mu iko cin dukkanin jarabawa da zaka jaraba mu da ita. Duk jarabawa da zaka jaraba mu da ita, Allah ka ba mu iko cin nasara mu samu cin jarabawa ɗin. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Dan musulmi da cikin halin kakaniki, Allah ka mana doki. Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Don musulmi sun karga mu, Allah sa sun huta, mu da mun kai sauran Allah kyauta mu kuma mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.